أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A zo da wuri ka a gani.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Na.
Abin da ya yi sama.
Sahana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala bi mannihi wa karamihi da ya rayar da mu muka ga maraicen yau Lahadi 19 ga watan Ramadan Karim, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, a wadda ta yi daidai da 10 ko 8 ga watan 3 2026 miladiya. A azumi yana ta tafiya, yau ga shi 19, daren 20, daga gobe an shiga waɗannan 10 na ƙarshe na Ramadana, waɗanda waɗannan 10 insha Allahu gobe za mu idan tsawaita bayani a kai. Kawai abin da nika son waɗi nan, ƙara shiryawa da kimtsawa ga fuskantar last minute, last lap, dama ta ƙarshe a cikin wannan wata 10 ga su ne. Abin da Rajib Alhambali rahimahullah ta'ala yana cewa a cikin littafinsa Lada'iful Ma'arif akan mawasimul sana, yake cewa malamai sun ce duk abu mai daraja, duk wani abu mai daraja, to ƙarshen shi ya yi farkonsa. Yanzu dare kaga sulusul akhir, sulusi na ƙarshen dare ya yi daraja don lokacin Allah ka saukowa, kawai da ya tabbata hadisi mutawatiri. Haka ma za ka ga galibi duk abu mai daraja ƙarshen shi da ya yi. Haka ma Ramadana 10 na ƙarshe ya yi na 10 na farko, ya yi 10 na biyu, mana 10 na ƙarshe sun yi 20 kafin su. Ya sa manzo rahama hadisai masu yawa sun taho, duk yana cewa Daren Lailatul Qadari to cikin 10 ne na ƙarshe. Ruwayoyi daban-daban wanda za mu ishara gare su insha Allah. Kuma manzon rahama ya ce ga hadisi tabbatacce, man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin tsayuwar daren qadari ya kirdado, to an gafarta masa zunubinsa da ya gabata, an gafarta masa. Sannan manzo tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin sahihai hadisin Aisha, idan 10 na ƙarshe suka shigo a haya laila, zai raya da darensa gabaki ɗaya, ƙwaye ƙasa ahala, zai tadda iyalinsu yi sallah, wa shadda mi'zara, yana kuma nisantar mata ko yana ƙara himma. Aisha ce kana Rasul sai shahidu fi ashir awakhir ma la shahidu fi ghairiha. Manzon rama na ƙara ƙara himma ga 10 na ƙarshen Ramadana irin wanda bai yi ga wani su. Haka dai wannan kwaɗaitarwa ce da tunatarwa. Za mu shiga daren 20 daga yan anjima. In 20 ta yi, za mu shiga da maricenta da darenta daren 21. Kuma akwai ƙauluka masu ƙarfin gaske cikin waɗanda suka ce cewa daren 21 shine daren ƙadari. Abi Sa'id al-Khudri, as-sahabi jalil, radiyallahu anhuma, da wasu magabata sun ce daren ƙadari shine daren 21, kamar gobe kenan da daddare. To almuhim, abin da ake so, in duk abin da ka yi 10 na farko na alkhairi da 10 na tsakiya, wanga mai batun ƙariya gobe, to yana yiwa ka lunka ga 10 na ƙarshe, saboda nan dama take, nan abubuwa na alkhairi aka zubo, Allah ka zubo su na falalarsa, na gafararsa, na sa aljanna, na karɓa addu'o'i da sauran abubuwa. Waɗanda 10 na ƙarshen nan gafarar za ta yawa da karɓar ayyuka. Allah ya samu dace. Insha Allah gobe za mu ƙara tunatarwa, saboda abu ne na lokaci da ya wuce shi kenan, da ya wuce shi kenan. Kuma cikinmu nan ko wani mu ba mai tabbas zai ma ƙara Ramadana. Muna da yawa ga Allah. Muna fata ga Allah tabaraka ta'ala mu ga ƙarshen shi kuma nuna mana na baɗi. In ma mun ga wanga, ba mu da tabbas na ganin baɗi. Duk da fata ce ta gari da miri. To na Allah tabaraka ta'ala yana mana bayani har yanzu akan sha'anin abin da ya faru ga yaƙin Uhud ga muminai, bayan lallashin da ya musu, kuma ci gaba da musu bayani hakikanin al'amura, kar su ɗebe ƙamna. Ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata. Nan akwai ƙira'a biyu wajen malaman ƙira'a, wuri biyu. Tahsabanna bi fatih sin, kuma ya zo bi kasariha tahsibanna, zama ismul fa'il. Nan qutilu, wata ƙira'a ta zo qatalu, ita ma duka sab'iyat ne. Ƙira'a ce tabbatattu, kin sab'iyat tabbatattu ne. Kakku zata in muka ce tahsibanna, duk da Hausa duk za ta zama ɗaya mu gare mu. Kakku zaci, kakku lissafa allazina qutilu, wanda aka kashe, wa qatilu fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, amwatan, matattu ne. Hakikanin zahiri matattu ne, amma ga hakika ba matattu ne ba. Sai Allah ce bal, Ita bal ga larabci tana zuwa lil idrab, intiqali ko ibdali. Wannan intiqali ne. A'a, ba haka abin yake ba, in ji Allah. Ahya'un, su jumla ce cewa ahya'un rayayyu ne fil haƙiƙa. Hadisai sun tabbata cewa in shuhada'u ne, rayukan za su shiga cikin kulumkuto na wasu tsuntsaye koraye a cikin aljanna. Nan in sun kai kiwo sun su dawo ƙarƙashin abin ga da ake kunna kandil a ƙarƙashin al'arshi. Waɗanda ko ba shuhada'u ba, su cikin tsuntsaye za su zama. Da haka gangar jiki ta tafi, amma ruhi wanda ke shine asali yana nan cikin ni'ima. Shi amma na cewa bal ahya'un inda rabbihim, ka gani raye suke a ina? A wurin Ubangiji. Inda kaga zarfiya ce makaniya, ma'ana qaraba'u ne, makusanta ne wurin Allah, shi yasa inda tattahu. A larabci inda zarfi ce makani. Inda rabbihim yurzaqun, a wurin ubangijin su to ana ni'imantar da su. Rizqi na zuwa bi ma'ana ni'ima. To kayan haka nan akwai nan mala ya kawo mana wani asari ƙarƙashin wannan aya. Ya ce ƙala Ɗabari haddasana Muhammadu Bashar Bindar kenan, ƙala sana Abdurrahman Mahdi, ƙala haddasana Sufyan ibn Uyayna, afwan, Sufyan Thauri, an al-A'mash Sulaiman Mihran al-Kufi, an Khaisamata an al-Aswad almajiran Abdullah Mas'ud, qala qala Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu ma anhu ya ce, ku saurara ku ji wanga fassara mai ban mamaki. Ma min nafsin barratin wala fajiratin, ba wata rai ta ƙwarai ko fajira, illa wal mautu khairul laha, face mutuwa ta yi mata. Ina Yahudu da ka gudu mutuwa ko wadda hadu la ya amaru albasanata ma huwa bi zaihi min al'azab an yu'ammar. To da ya sani ko da mutumin banza irin bai hude, to ya mutu ya hi mai da ya rayu. Shi ma na ƙwarai mutuwa ta yi mai rayuwar. Wakara sai karanta ga aya, wala yahsabanna allazina kafaru innama numli lahum khairul anfus innama numli lahum liyazdadu ithman. Ashe kaga kahiri ya kara ya mi zai karawa? Sabo zai karawa. Wannan kenan gehen wa kahirai. Kaga da ya mutu bai ya ce wanda ya yi 100 da wanda ya yi 70 wai sauƙi azaba mai 70. To shi wanda ya dogara ya cikin bala'i, shi ko wanda bai daɗe ba, kaga duk dai. To shi an ma'anar wala yasabanna allazina kafaru annama nuli lahum khairun li anfusihim innama nuli lahum liyazdadu, shine shahid, isma din su ƙara lahi giyan kahirai ke. To giyan musulmai ba ko qara'a nuzulan min indillah, ko cari liyafa daga wurin Allah. Sai Allah ya ce ma inda Allah khairun lil abrari, abin da a wurin Allah shi yafi alkhairi ga mutanen ƙwarai. Wurin Allah kana samun abin da wurin Allah sai ka yi, sai ka mutu. Kun ji wata tafsiri na magabata. Kai da kakai ta kauce kauce, kuma mutuwa ga sai an mutu in ka haya wala dubara. To shine ka cewa farihina, wannan jumla ce haliya, ay yafrahu bi ni'mati farihina bima atahumullah min fadli, suna masu farin ciki, alfarhu nan murna, suna jin daɗi bima atahumullah min fadli, ga abin da Allah ya ba su na falalarsa. Shine mun ga ce wannan rayukan shuhada zai cikin wato aka ce yago na wasu tsuntsaye khudar, kore-kore, suna cikin ƙarƙashin suna kiyo. In suka dawo su dawo ƙarƙashin kendil kendil a rashi, suna murna, suna abin nan. Wastabshiruna, suna ma juna bishara, sashin suna musha bishara, billazina lam yalhaqu bihim, suna ma juna bishara ga waɗannan da ba su riske su ba takwan, wanda ba su shahada ba, suna fi qaidil haya, fi qaidil hayati. Ma'ana shuhada wa Allah ya san mana da saƙonsu, suna bishara ga waɗanda ba su samu shahada ba, su yi sauri su sabo harka ce su taho ga ta nan, min khalfihim, waɗanda a bayansu. Min suka cewa Allah khawfun alaihim, cewa babu tsoro gare su ga abin da za su bari nan duniya, wala wa yahzanuna, kuma ba su baƙin ciki ga abin da za su riska a lahira. An fassara kuma akasi, Allah khawfun alaihim, ga abin da za su fuskanta lahira, wala wa yahzanuna, kuma ba su baƙin ciki da abin su kawai da iyalinsu. Wannan ita ce babbar bishara. Da mutum ya san in ya mutu yanzu aljanna ya yi, mi zai hana ka nemi ka mutu? To abubuwan da ya tsoro laifukan mu duk sun mana kanta, Allah ka yahi muna.
Amin.
Don haka muna roƙo Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya gafarta mana.
Amin.
Yastabshiruna, suna bishara ga juna su ‘yan shuhada, bi ni'matin min Allah, da wata irin ni'ima min Allah, daga Allah, ba ni'ima ba daga wani, min Allah. Aka ce ni'ima daga Allah, kaga ba ta iya lissahuwa, ba ta ƙayyaduwa. Wata ni'ima ta musamman daga Allah wadda zai masu, cikinta akwai aljanna, wa fadlin, da ƙari, daɗi bisa daɗi. Wa anna Allah la yadu a ajarin muminin, kuma tabbas Allah ba ya tozartar da ladan muminai. Wannan jumla an yi saɓani. Waɗansa wa annan laha, shin jumla ce musta'anifa ko a'a jumla ce ta su ‘yan aljanna abin da aka gaya masu? Ko suka ce magana Allah ce, jumla ce musta'anifa, kuma wa annan laha, kuma hakika shi Allah la yadi'u, bai tozartar da ajral mu'minin, ladad mu'minai, a'a, yana lunka masu. Na inna la la yazlimu misqala zarratin wa in taku hasanatan yudaiba wa yuti min ladunna ajran azima.
يضاعفها.
Don haka wasu malamai suka ce a wannan mausul wawul adafi ce nan, ko ke babu ma wawan, kaga nan yake cewa akwai wawan wa annan laha, sai ya zama wawul adaf ce, ko a'a waga jumla ce musanifa, ma'ana magana Allah ce kai tsaye, ko cikin abin da aka gaya masu ne. Usaimin ya ce kowane an kai da ɗaya ne, kowane an ka ɗauka ba matsala. To wannan shine abin da Allah tabaraka ta'ala yamma shuhada suka mutu wajen shahada. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain, hadisin Jabir Abdullah radiyallahu anhuma. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, ya Jabir, babanka Abdullahi bin Haram ya yi magana da Allah kai tsaye ba wasiɗa. Allah ya ce mai, ya bawa na mi kaka so? Sai ce, ya Allah, ka dawo da ni duniya don in ƙara in rayu, in ƙara yaƙi, in yi shahada, in ƙara samun don daraja da akwai.
Allah ya ce a'a, na yi hukunci duk wanda ya mutu to bai dawowa sai ya busa ƙaho gaba ki ɗaya. Sai ce to Allah ka isar man da saƙo, mutane su san alkhairin da annan. To haka sha'anin shahada bayan manzanni da annabawa da siddiƙai sai wa? Sai shuhada. Hadisi ya tabbata, duk abinda, duk laihin da shahidi ya yi, komi ya yi na laihi, to Allah ya yi mai da wannan saran da an kai mai, sai abu guda, bashi. Shi kan ba a yahe mashi shi, wanda haƙƙin wani ne. Ko mutum ya yi shahada, in ana bi ne bashi, to yana nan a kai ne. Amma duk wani laihi, kaba'ira ko mina ne, da yin shahadan nan, kenan an yaye mai, sai aljanna. Don haka al'amarin shahada babba abu ne, yaƙi wanda aka tsara ƙarƙashin hukuma, ba kamar wadda 'yan Boko Haram da ISIS suke gwami.
ISIS.
ISIS. ISIS yake ba ISIS ba. Don haka suka yi na tahiya suna kashe mutane, suna kai hari a kasuwoyi da abubuwa, masallaci. Wannan ɓanna ce, bai da alaƙa da jihadi ko kusa. Jihadi tsari gare shi ƙarƙashin shugaba na musulmi, ko da fajiri ne, a shi kwaman ɗinsa da tsarinsa. Wannan shine za a ce an yi mutu ya mutu akan haka ya shahada, irin waccan ta ma'araka. Amma akwai shahadu da yawa a cikin hadisin Muwaɗɗa cewa in kenan annabi ya ce, mi kun ka ɗauka shahidi a cikin? Suka ce wanda ya mutu ma'araka ce, to kenan ɗan kaɗan ne. Ya ce a wanda ciwon ciki ya kashe, ma'ana ciwon ciki ya zama sanadiyar mutuwa ta, shahidi ne. Mace wajen haihuwa haka, wanda gini ya faɗo mai, ya amince biyar ga wannan ruwaya tare ki sun yi haka ne. Ciwon gehe sashe duk ga yanan hadisai an tattara sun ga koma cikin Ahkamul Jana'iz na Albani, Allah kansa, ya tara ruwayoyin shahidai. Amma dai ƙololo shahidi shine wanda ya mutu wajen yaƙi cikin ma'araka, shine babba. قال إمام السعدي رحمه الله: هذه الآيات الكريمة. Wannan ƙari ba wasu littattafai nusa ba ta da shi. Ya ce ziyadatu min hamish ba. Ya ce hazil ayatul karima, waɗannan ayoyi masu daraja, fiya fadilatu shuhada kajiya wa karamatihim. A ciki hadisin, a cikin ayoyin akwai falala ga wata nusa fadalu a shuhada, falala waɗanda suka yi shahada, wa karamatihim, da kuma karamat su. Shi sha'anin shahada, Allah ya san wanda a shahidi. Mun yi magana Karkara da waninsa, wani shi ma yaron manzon rahama yana gyaran sirdi, don wancan Karkara hadisin na haɗi ba nashi ba ne, na wani ne cikinsu. Shi ma yana, shi ne wanda yana gyaran sirdi, wata kiba ta zo ba san inda take ba ta abin gane. To annabi ya ce ya ɗauki wani mayahi kayan araba ganima. Haka Allah alam, Allah shi ne masani. Man qatala, man qutila shahidan, sai dai kyautata zato, amma hakika Allah ya sani. Ba ka sakinta a ce wani shahidi ne ko wajen yaƙin, sai dai a ce ana kyautata zato, in ba shi manzon rahama ya tabbatar ba ko Allah ya tabbatar.
Wanda ka shuhada Uhud, kaga duk sun shahada su. Shine mala ya ce a cikin waɗannan ayoyi akwai falala tawa game da shuhada wanda suka shahada, wa karamatihim, da kuma karamar da Allah zai iya tattala gare su. Wa ma manna Allahu alaihim bihi min fadlihi wa ihsani, da kuma abin da Allah ya baiwa da shi akan su shuhada. Wa ma manna Allahu alaihim bihi, da abin da Allah ya baiwa bihi da shi alaihim akan shuhada, min fadlihi, daga falala tasa, wa ihsani, da kyautatawarsa. Allah ka samu dace.
Amin.
Manzo Rama ya ce ku yi gurin, rawa Muslim, ku yi gurin shahada. Ko baka samu shahada ba ga fagen fama, kai fatan samun shahada, Allah ya kaddara kan mutu bisa gado, za a baka ladar shahidi. Ka kyakkyawan niyya koyo shi. Wa fi dimnaha, a cikin wannan ayoyin kuma bayan haɗin falala akwai tasilatul ahya, akwai ɗebe ba hankuri, ɗebe kewa ga waɗanda an raye an ƙitalihim, daga yaƙinsu su ci gaba, ko game waɗanda aka kashe, waɗanda aka kashe masu, su ɗebe kewa, su ji sauƙi cewa ashe yanzu suwa da suwa ne suna can cikin ni'ima, aka ɗebe kewa ne. Wa ta'ziyatuhum, ciki kuma akwai ba hankuri, shine ta'ziya. Ta'ziya manahasa ba hankuri. Wata shiduhum, kuma lokaci ɗaya akwai nishaɗantarwa ga su waɗanda an raye, su samu nishaɗi da mina aka mashi karsashi fa, su samu karsashi lil qital fi sabilillah, don yaƙi don ɗaukaka Allah, su ba don su yi mi, su ba su samu abin da ‘yan uwansu shuhada suka samu. Sannan kuma lokaci ɗai wa ta'arudu li shahadati, akwai wanka da kamar jirwaye da bijirowa ga kwaɗaitarwa ga mi neman shahada tun daga take, shine ta'arud, bijirowa da. Faqala, Allah ya ce, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah, ai fi jihada a'da'id din, ga yaƙin maƙiya addinin musulunci, qasidina, yaƙin nan suna yin sa da manuwa, suna nuhi bizalika ila kalimatillah, ɗaukar kalmar Allah. Mun haɗe hadisi Abi Musa jiya, man qatala la takunu kalimatu llahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah. Kalma ce jami'a mani'a, ta haɗe. Amwatan, ka ku ɗauke su matattu, ai la haɗo bi balika wa husbanaka, kada ya waɗo ga zuciyarka da kuma lissahinka cewa shuhada annahum matu wa fuqidu, sun mutu kuma an rasa su gaba ɗaya. Ahau wa zahabat anhum lizzatul hayati duniya, cewa kuma daɗin duniya ya tafi a kansu, wa tamatta bi zukhrufatiha, da kuma jin daɗi da ƙyalƙyalinta, horanta, kulawarta, allazi ya zo min fawatihi, wanda yake sauna daga ka kucce mai shi ka sa yami da yana sauna ka tukuce mai, sai ya sa shi min juni an qitali, daga jin tsoro daga yaƙi. Ba wanda bai ka gudu kai kuce mishi, sai sai tsoro daga yaƙi. To waza hada kuma yayi nisa fi shahada, ga neman shahada, tunda mutuwa ce, saboda ɗan daɗin duniya yake ciki, shi yasa shi wannan. A ba haka ne, bal qad hasala lahum a'zamu ma yatanafasu fihi almutanafisuna. A'a, ba haka ba yake ba, ya tabbata ga shuhada, ya tabbata gare su mafi girman Abinda masu tanafusi, ana rigegeniya, ya tanafasu nabi suka rigegeniya a cikin shine neman aljanna da yadda Allah, da su sun samu. Kuma a wurin Allah fahim a yau inda rabbihim fi dar karamati, a gidan karamcinsa shine lahira. Walafz inda rabbihim, mana ce wadala ta ce inda rabbihim ɗin nan yaktadi ulu darajatihim, yana hukuntar da ɗaukaka darajarsu, wa qurbihim min rabbihim, da kusantar su wajen Ubangiji kawai da mun kai bayani. Yurzaquna, ana masu ni'imomi arziki, ma anwa'in na'im allazi la ya'lamu wasfuhu, wanda ba wanda ya san sifat wannan ni'ima sai Allah, illa man an'ama bihi alaihim, sai wanda ya musu ni'ima shi ya san shi ne Allah. Malai cewa ma'aza tare da ga ni'imar farihina bima atahum Allah min fadli, ay muktabidina, suna gibda gibda, ma'ana gibda ta halatta hasada, kamar ya wasu hasada ce, suna murna da wannan alheri. Faqad qarat bihi uyunuhum, idanunsu an sanya musu idanunsu da wannan a halalat. Farahat bihi nufusuhum, kuma rayukansu sun yi murna bihi da wannan ni'imar. Wa zalika lihusnihi, don kyawun abin da anka tanadin masu, wa kasaratihi, kuma don yawan abin, wa azamatihi, don girma abin, wa kamalul lizzati fil usuli ilai, da kuma kamalar daɗi ga saduwa zuwa gare shi wanda ni'imar, wa adamin munqas, kuma babu abin da ka ragewa, babu wani abin da ke rage wannan ni'imar, babu shi. Fa jama'a Allahu lahum, sai Allah ya haɗa musu wannan bayna na'imul badani bi rizqi, tsakanin ni'imar jiki ya ba su arziki, wa na'imul qalb, da kuma ni'imar zuciya, horo da ruhi. Zuciya daban, ruhi daban, amma galibi mu ruhi ga Hausa shi zuciya muka ce mai ko ka fassara Hausa ruhi kamar zuciya ko Kawa a wadaman to ha zuciya, amma galibi ga ma'anar tamu, ga ma'anar muna ɗaukar kan ma'ana guda ce. Shi ruhi wani abu ne da aka sa a ɗebe, za a ɗebe shi, amma zuciya tana tare da mutum, za ta abin ga bin ƙasa, ta zama ƙasa tare da mutum. Amma ruhi shine asalin mutum, don dama shi mutum mutakawwan an ruhu da jasad, shi mutum an haɗa shi daga abu biyu ne, da ruhi da jiki, gangar jiki. Shi ruhi shi asali, shi shugaba, in ya shiga ga gangar jiki ta zama ta rayu, in ya haida gangar jiki ta zama ba ta aiki, kuma wata halitta ce. Yasa Allah shi yas'alunaka ana ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min illa qalila. Baka akwai shi. Kuma yanzu wannan kamar son misali, kamar waɗanda shaidanun da aka samu na zamanin ga mulhidina na sabbi, wanda ka inkarin samu Allah, bayan zuwan na abin ya fito, ya fara shiga cikin yan musulmi suna cewa ba Allah, cewa ina yake? To sai a tambaye su akan ruhi, akwai ruhi ko babu ruhi? Kowa sa akwai shi, kai karatu za ka tabbata. To ina yake? Yana cikin gaggar jiki wani wuri, ka gani. To haka ba dole ba duk abin da akwai sai an gane. Abubuwa da yawa suna nan ba a gansu ba. Yanzu ka ɗauki masu ya ce mata wannan?
Microscope.
Microscope.
Yanzu in ka sata nan yanzu ka gani, duk muna ganin babu komi, amma da za ka ga wasu ƙananan halittu duk ga ta na bisa kawunan mu, amma ne kana ganin wani abu kanka to bayan da ka sa wannan abu mai jawo gani, wannan ya ishe ka ka tabbatar ashe akwai abu ko baka gani ne, don ganin ka tauyayye ne. Amma da aka so ka gani ha gani haka, ya an so a ƙara ma gani sai a ƙara ma. Ganin ɗan adam mahdud ne a gani. Manzo Rama sallallahu alaihi wasallam, Allah so lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, bayan ya dawo ya haɗa mutanen Makka, sai ya ta yi Baitul Maqdis, sai suka karyata kaza kaza, sai Allah ya yi mai yana ganin Baitul Maqdis ɗin, yana haɗa musu ga ya tsaye nan Makka, yana haɗa musu ta yi wata ya ce cikin ma akwai ayaranku mutanen Makka suna wuri kaza, yanzu za su iso Makka lokaci kaza. Yan musu bayani, Allah ya mai kashafi, a kashafe sufaye ba. Na'am, na haka dai duk wannan shi ɗan adam ƙasashe ne, an raka baka daga rauni, wahana ala wahani, wadda Allah ya ce. To shi ne Allah ya ci gaba da cewa, mala ya ce to ba wai an rasa su ba ne, a'a, rayuwa suka yi cikakken rayuwa mafi girma wadda duk mai rigogeniya zai rigogeniya ga neman wannan. Fahim a haya inda rabbihim fi dar karamatihi. Mun wuce na mun dawo baya ne ko? Mun dawo baya sosai ma. Na'am, wa qad na'am wa kamalu izzati fi usulai wa jama'a Allahu lahum, dun bai wanga shi wa na'imul qalbi ruh shine mun ka tsaya nan. Allah ya hada musu tsakanin ni'imar jiki da arziki da ni'imar zuciya da ruhi, bil farh, da murna da jin daɗi. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa zalika falyafrahu mimma atahu, ga abin da Allah ya ba su min fadlihi, na daga falalla tasa. Wa tamma lahum na'im wa surur, sai ya cika gare su su shuhada waɗannan ni'ima da farin ciki. Wa ja'alu, sai suka tahi su shuhada, yastabshiruna bil ladzina lam yahqu bihim min khalfihim, ay yubashshiru ba'dhum ba'dan, sashen suna ma sashe bishara. Ita bishara tana zuwa harshen da mu gare ta. Wa bashirun bi azabin alim, ko ka gani gace eh, kuma akwai bishara ta alkhairi, to ita ce na aka ni bi usuli ikhwanuhum allazina lam yahqu bihim wa annahum sayanaluna ma nalu, Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ay yastabshiruna bi zawalil mahzur anhum, suna masu bishara gushewar abin da suka tsoro daga barinsu, wa an ikhwanihim, da kuma ‘yan uwansu da ba su zo ba, almustalzimu kamalu surur, wanda ke lazamtar da kamalar farin ciki. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl, ay yuhanni'u ba'dhum ba'dan, sasan suna masashi murna kamar ran sallah, murnar sallah. Amma bi azami muhanni'un bihi, mafi abin murna da shi shine mi wa ni'matu rabbihim wa fadlihi, shine ni'imar ubangijin su da falalarsa Allah ya mana, wa ihsanihi, da kuma kyautatawarsa. Allah ka samu dace.
Amin.
Wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin bal yanmihi, Allah na renon ladat mumini ya ƙara ya daɗa mai. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, manzon rama na cewa idan mutum ya yi sadaka Gwargwadon dabino ɗaya Allah ya karɓa, Allah bai karɓa sai ɗayi. Allah zai taima shi renon wannan dabino guda har ya girma kamar dutsen Uhudu. Ga wata raya in wani abin gane ya zama kamar wani ɗan ƙarami har ya zama wani ingarman raƙumi ko ɗan da kushi da doki. Za a taimaka renon dabino guda, sai ka waye gari an ta shiga sai ka ga kamar dutsen Uhudu, a ce ai dabinon da ka bani ka ba duniya shine ya koma haka, shine yanmihi, yana renonsa. Allah ka karɓa muna sadakoki mai sa don shi ya Allah. To ka ji wannan malam ya ce a kuma bayan wannan wa yashkuruhu, kuma Allah dan shukurun ya halim, shi Allah abin godiya da kuma yana godiya in ba yayi Allah bai butulci. Ga wani ƙari, wa yaziduhu min fadlihi, sai Allah ya ƙara ma shahidi daga falalarsa ma la yasilu ilaihi sa'ihum, to sai ya ƙara ma shuhada'u daga falalarsa ga aiki abin da aikin su bai kai su gare shi, fadlan min Allah. Wa bi hadhihi ayat, mana ce a cikin waɗannan ayoyi isbatu na'im al-barzakh ya tabbatar da ni'imar kabari barzahu wa mai wara'i barzahu ila yawmi wa'asu. Barza shine mutum ya bar duniya bai shiga bai ce lahira ba, yana tsakani cikin kabari, wurin jira ne. Shi kabari rawdatan min aljanna aw hubratun min hubratin niran, ko rami ne cikin ramuka. Ya tabbata Usman bin Affan radiyallahu anhu, amirul mu'minin, ya ana magana mutuwa ba ya kuka, amma aka ɗauko magana kabari ya ta kuka har gemen sai cika da hawaye. An ka tabai don me ana magana mutuwa ba kuka, amma aka magana kabari ce saboda na ji manzon rahama ya ce shi kabari awwal manzilin min manazil al-akhirah, masauki ne farkon masaukan lahira. Idan ya gyaru ga mutum nan cikin kabari, to abin da a bayan shi shi ya kuma sauƙi can lahira. Idan mutum ya samu matsala a nan duniya, wai a nan abin nan kabari, to abin da a baya shine mafi muni. To daga nan ya sa hadisai sun zo na bara wanda kusan saba biyu ko uku dogon hadisi da za a zo a yi tambaya. Mutum za a zo ya ga wani ya zo, in mumini ne da kyakkyawan fuska, ya zanna cikin kabari tare da shi, ce kai wanga ba ban san ka ba, wane ne kai, fuskar ka tana bishara da alheri. Ce ai ni ne sallar ka da kaka yi duniya, na zo da yawa kewa. Za a buɗa masa madda basari, kuma a buɗa mai taga aljanna, ni'imomin aljanna shigowa cikin kabari. Aka zai zanna cikin ni'imomi ga masu ɗebe amin amin. Kahiri ko munafiki, to shi ko za a dayyaka mai kabari a game mai, sannan Munkar wa Nakir su mai gudumomi duka, kowa na ji illa sakalai. Ana bugun kahiri, mutum da aljan ɗaya ba su ji, amma duk dabbobi su ji ta wani lokaci ka dabba ta zaburi, irin waɗannan saututtuka ne ta kaji, kai ba kaji sai ka tama ki lahiya. Haka lamarin ya kamata a diba abin da ya tsaya, mu sa abin da muka yi haraka ce, wala budda min al-maut, ba makawa sai an mutu. Kuma nan za ka gyara, nan za ka nemi lahira, duniya aka nemi lahira. Na aka shikka a girbi abin da an girba ko na alkhairi ko na shiri lahira. Za ka mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu sani akwai mutuwa, kan mu saki ga al'amura na addininmu, mu kiyaye imani, ba abin da zai ƙara mana imani da ayyukan ƙwarai don mu samu guzuri. Allah ka ba mu, ka sa mu dace. To shine wa anna shuhada'a, kuma abu sananne su shahidai fi ala makani inda rabbihim, suna cikin mafi ɗaukakar bagire wajen ubangijinsu. Mun karanto muku hadisi wanda suna nan suna shawagi cikin cikannan tsuntsaye kore-kore, suna cin itacen aljanna. In suna ƙare su zo ƙarƙashin kandil na al'arshi su abin nan ne cikin wannan ni'ima. Wa fihi mala ce kuma a cikin wannan ayoyi talaqil arwahul ahlul khair, kajiya cewa mutanen alkhairi rayukan suna haɗuwa, suna haɗuwa tun daga suna bishara ga juna, suna haɗuwa can. Allah ya sa mu ta haɗuwa can in bayan mutum mu ta labari mun zo na Usaimin rana kaza ga kaza. Allah ya sa. Wa ziyarar ba'dhum ba'dan, kuma yana nuna sashen suna ziyarar sashi. Wa tabshir ba'dhum ba'dan, kuma sashe na mai sashe bishara da alkhairi. Wannan shine abin da amala ya ambata nan. Almajirinsa Uthaymin, kusan na kawo abin ban karanta shi saboda lokaci, na nuna abubuwan da yawa waɗanda suke sun tabbata na sha'anin abin da zai zo na alkhairi wanda zai shi tsakanin wanda suka yi shahada, da irin abin da a cikin shahada na ni'ima da falala kawai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Nan shi musulmin kusan abin da mala ya ambata shine ambata, kuma nan na haɗe shi mun wuce wannan. To shine kawo wannan na gaba, wala ta hasabanna. Mun haɗi ƙira'o'i ko akan huska bi ko wani akwai shi. Mun kawo kuma hadisi wanda duka gaba ɗaya ya yi magana, ya ce ya amwatan haza maf'ul Thani, shi amwatan maf'ul Thani musiba ala maf'ul sani ne. To na litahasab da anna hasab tunsabu maf'ulaini ga asalin larabci, asalin ma mubtada wa khabar. Amwatan bal aya wal ma'ruf annahu idza qutila mata, wanda aka shi mutuwa ya kai, fa kai wa yuqala za a ce innahu ahya. Al murad ay la tasabana annahu idza matu intahu, idan suka mutu sun kare. Bal hum idza matu intaqalu ila hayati ukhra, za su ciranta zuwa ga wata rayuwa daban, abdalu mimma faruquhu, rayuwa da ta yi bisa wadda suka bari ta duniya. Ai kunu ma'ana la tahsabuhum matu wa antahau, kak ku ɗauka sun mutu sun ƙare. Walaysa al'amru kazalik, bal hum ahya'u, matu mai ta duniya, sun mutu mutuwa ta duniya, lakinnahum ahya hayatu ukhra tatamayyazu an hayati dunya wa khairu wa abdal. Anan kahin karanta gaba na tuno da wata matsala. Matsala ce da malamai suka yi tattauna cikin matsala guda biyu, abu biyu ne. Can muyo baya na maganar shi wa kan min nabiyin qatala ko qutila. To shuhada an ce raye suke, gashi Allah ya ambata. To ya su ai annaba sun shuhada, wannan gaskiya ne. Rayuwar shuhada ta abin nan annabawa manzanni ta yi ta shuhada.
Shi ya sama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana ƙasa ta ci ganga jikin annabawa. Yasa Annabi ya ce ku yi masalati daren Juma'a da sahih Juma'a. Suka ce kada ramaita, ka zama tuka, ma'ana ƙashi wari. Ya ce a Allah ya hana. To sannan ita rayuwa kashi uku ce: rayuwar duniya, rayuwar barzahu, rayuwar lahira. Ko rayuwar duniya ga ta mun sani, rayuwar barzahu gaibi ce, gaibi ce, saboda wasu daga cewa ai shi manzo rahama yana na yana yawo, kuma sun haƙara da wasu waliyansu su ma suna yawo. Allah ji kan Imam Sayyidi cikin Hawilul Fatawa ya ce ya yi tuntuɓe, Allah ya yi masa. Yake cewa wai kamar rayuwar mala'iku ce, haka wai annabawa suke, ba suna na mala'iku muna ganin su, muna ganin su. Suka ce to su ma, ya ce su ma annabawa. To daga nan wanda suka laɓe ƙarƙashin maganar Sayyidi su ma suka ce to ai annabi duk abin da ya tabbata ga annabi na mu'jiza yana tabbata ga karama ga waliyai. Wannan ka'ida banza ce, ba gaskiya ba ce, amma ita suka liƙe. Don haka waliyan suna nan suna yawo, bayan mutuwa sun tashi. To in haka ne, ya za a raba gado in mutum na rayu? Eh? In rayuwa ce irin rayuwar banza ta duniya ce, ai da an gane ina mata ne da suka yi bayan sun yi abin gani ta ruwa, ita ruwa ku ko sun kai aure, na an ka aure su suka aure su, sai dai matan manzon mai su haramun ne ba auren su. Kuma har Fatima radiyallahu anha ta zo ta ce ma Abubakar a ba ta gadon manzon rahama nata da yana rayu. Da haka maganar gaskiya, akwai hadisi wanda yana da hanyoyi. Imam al-Baihaqi rahimahullah har risala yayi, al-anbiya ahya'un fi qubur yusalluna, ahya'un yusalluna fi quburihim, cewa annabawa raye suke cikin kabarin suna sallah. Hadisi yana da hanyoyi, jumla ɗin shi ya inganta, amma ina wata sallar ce nan an ambata cikin magabata, an ganai yana cikin bayan rasuwarsa, wani ya gane cikin magabata yana da ƙaton labarari, irin babban maktaba. Da sa haka ne ga yana ta nazari, ya ɗauki yana ta nazari. Sai wanda ya ce, wani ba ka mutu ba? Ce na mutu, na roƙi Allah cikin kabari kayan lokaci ya man maktabobi da yanzu ke nazari. Kaga nazari ne can. To ko ta rayuwa ce gaibiya, ta gaibi ce. Yanzu a ce in ka leƙa ka kabari kana gani wata yalwa da ka bashi ba haka gan shi ba, to za a buɗa shi iyakar gani. Kuma sallah da azumi da zakka duk su zo su zanna da mutum. To ga rayuwar duniya ce. Haka rayuwar annabawa da kuma waɗanda cikin kabari rayuwa ce ta musamman. Shi yasa ya tabbata manzo rahama alaihi salatu wassalam, hadisi ne hasan, cewa idan mutum ya je ya yi sallama ga kabarin manzo rahama, za a mai da rai ne ya karfa sallama. Amma irin nan ya yi mai sallama ko ya mai salati, to akwai mala'iku sayahin masu kai da komowa wadala, suna ɗaukar salatin da sallama, sai su gaya manzo rahama, wani ɗan wani a Najeriya a Gusau na ma salati. Amma in ka te bakin kabarinsa, to za a dame da rai ne. To kaga za a dame da rai ne. Haka wani abu ne. Haka wasu ‘yan bidi'a suna shigewa ƙarƙashin wannan matsalar, a ce ya shiga har ɗakin mata, kuma bai shiga sai ɗakin tsohi, ya ta masu da hankali.
In ya tashi yawo ne ko a gani can abin gan wuta biya ce mishi pole waya ga ya can, ko kwanuka a gane Katsina. To wanda ka ga wani abu ne daban, wanda ya gane ya gane, amma dai wanda ya mutu ya mutu, sai ya tashi kiyama Allah zai tada su. Amma cikin rayuwar kabari rayuwa ce wadda Allah ya santa, amma akwai rayuwar daɗi ko da makaranta muminai, haka akwai rayuwar azaba kafirai. Na wata mun fahimta. Lokaci yayi.